رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ndawa tundo? Kisha nasu? Nda amasu? Lafiya lafiya ko? On ɗon jam, no wuro, no munyal? Woodi Fullo na ko bo wala Fullo? Woodi Fullo sosai ko? To Allah windu baraji. Duk wanda ba Fulatani ba ne, da Allah ya zauna a ƙasa. Ina farin cikin kasancewa ta a wannan masallaci, a wannan makaranta mai tarin albarka, makarantar Sabilu Rashad, a wannan gari na Maiduguri, jihar Borno, a gaban iyayena mata, ɗalibai na ilimi. Duk wanda ya gan ku sai gabansa ya kusa faɗuwa saboda yawa da albarka. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske, kuma kun yi ƙoƙari kun zauna a rana kuna jiran a faɗakar da ku. Ba abin da za mu ce sai dai mu yi muku addu'a, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Ya Rabbana, ya Ubangiji, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna tare da ku. Ku yi haƙuri, alƙawarin zuwa wannan makaranta don mu yi nasiha alƙawari ne wanda yake daga baya ya zo, kuma saboda muhimmancin ku da muhimmancin gudanar wannan makaranta muka amsa. Yanzu haka daga Imam Malik muke, muna da wani taron irin wannan, muka sauke wannan nauyi, muka ce bari mu zo mu sauke wannan nauyi da yake kanmu. Ina so na ba da shawarwari ne kawai a taƙaice saboda lokaci ya riga ya yi. Zan ba wa iyayena mata shawara. Ina fatan za ku karɓi wannan shawarwari da zan ba ku, kuma shawarwarin nan suna da alaƙa da ainihin wato rayuwarku ta waje da kuma rayuwarku ta gida. Na farko dai, kowace mace ta yi ƙoƙari ta gane ita wace ce, ki san matsayinki. Yanzu ni na san ni namiji ne, na san sunana, na san matsayina, na san me yake damuna, na san me nake so, me bana so, na san me ya fi ƙarfina, na san me zan iya, kuma na san ni ba mace ba ne, kuma na san akwai abubuwan da mace za ta yi ni ba zan yi ba, akwai abubuwan da namiji zai yi mace kuma ba za ta iya yi ba. To da yawa daga cikin damuwarmu shine iyayenmu mata galibinsu ba su san su suwaye ba, ba su san su suwaye ba. Idan kuma mace bata gane ita wace ce ba, to tana cike da wahala, tana cike da ɓacin rai, tana cike da damuwa. Akwai mishkila. Ku samu gurin zama, ku ɗan tare, ko ku zauna, ko ku samu kujera. Ku samu kujera, ku ɗan zauna a baya. Ku ɗauki waɗannan. Da yawa daga cikin damuwowi da mashakil shine rashin kan mutum ya gane shi waye. Allah ya ce a cikin Alƙur'ani: "Wal laili idha yaghsha, wan nahari idha tajalla, wa ma khalaqa adh-dhakara wal unsa, inna sa'yakum lashatta." Allah ya bambanta tsakanin namiji da mace. Nauyin da ke kan namiji baya kan mace, wani nauyin da ke kan mace kuma baya kan namiji. Kuma wani abin da namiji zai yi, mace ba ta isa ta yi ba. Wani abin da na mace za ta yi kuma namiji ma bai isa yi ba. Ga misali, yayin da muka gane alfawarik alfardiyya, bambance-bambance da ke tsakanin ɗaiɗaiku a cikinmu, zai taimaka mana mu zauna lafiya a wannan rayuwa. Amma matsalar wasu na shiga rayuwar wasu, wata ta jefa kanta a cikin harkar da bai shafe ta ba, wata ta yi ƙoƙari ta mai da kanta kamar namiji. Yanzu misali, ɗaukan ciki, duk yadda na kai da wa'azin nan da bayani na da waye da waye, duk yadda shugaban makarantar nan ya kai da tsawatawa da sa ido da waye, duk yadda namiji da ƙarfi da fawa, shi ya gina wannan gidan, shi ya gina kaza, wallahi bai isa ya ɗauki cikin wata 9 ba.
Namiji jariri ƙarami za a ɗauka a bashi a ce riƙe, wallahi nan da awa 2 zai ce ke da Allah zo ki ɗauki ɗanki. Ɗansa ne fa, amma sai ce ɗauki kayanki. Bai zai iya ba. Waye zai iya jure ɗaukan ciki? Yanzu nan inda za ta kuskure a maka tiyata, a jefa maka wannan wayar, a ajiye maka ita a nan tumbinka a gefe, sai ka ishi kowa a duniya. Ni fa an dame ni, nauyi ya ishe ni. Amma ki duba kilo nawa kike ɗauka ya wata 9, kilo nawa? Zama da ƙyar, tashi da ƙyar. Ki masa abinci, ba zai ɗaga miki kafa ba. Ba zai ce wai saboda kina da cikin wata 8, wata 7, kin makara baki abinci ba ko baki samu tashi da wuri ba, ba zai ƙyale ki ba. Sai ya miki zagi, sai ya miki faɗa, sai ya wulaƙanta ki, sai ya miki kaza. Yawanci maza ba sa yi wa mata adalci yayin da suke da tsohon ciki ko suna da juna biyu, ba sa ɗaga musu kafa akan abin da suka yi musu na laifi akan hidimar gida. To kin ga namiji ba zai iya wannan ba, ke ma kuma ba za ki iya wahalhalun namiji ba. Yanzu irin abin da za mu iya jurewa, abin da za mu iya ɗauka na wahala, ba lallai ki iya yi ba. Wasu mata sun hawa mota daga Abuja za su taho Kaduna. Wata yarinya karama yar budurwa, duka shekara 17, 'ya'yan gata, an ɗauko motar babanta tana gudu. Muna cikin mota mun je wa'azi muna dawa, haddasa mana wani sigina, ta wuce mu wani pau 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 haka ta wuce mu. Na leƙa na ganin ce ka wulaƙancin nan ya isa wallahi. Yar yarinya karama ne ta mana wannan mugun overtaking nan. Tana cikin gudu suna tafiya suka daki wani rami, sai taya pau ta fashe. Habba, zo ka ga yadda motar nan take ta yawo, ta je ta dawo, ta je ta dawo, da ƙyar suka tsaya. Sai ga yarinya yar karama ta fito da sauran mata suna nan, su kuma yayyanta ne, iyayenta ne, wane ne, an zauna a kujera a baya, kaya guda suka fito. Dukkan su su biyar suka haɗu suka riƙe wheel spanner guda ɗaya, wheel spanner ta kwance taya, wallahi suka gagara. Hajiya zo ki riƙe nan, ne ma zo riƙe nan, to mu danna. Aka yi, aka yi, aka yi, noti ɗaya suka gagara kwancewa. Sai da muka zo na cewa wanda muke tafiya, na ce ba ka mu taimaka musu. Na ce ba nan kika zo kika mana wani mugun ba ta haddasa wannan su gina fal fal fa, to in kun isa ku kwance wannan notin. Ba za su iya ba, sai su kwana a gurin. Ga satar mutane da ɗauke mutane da ake yi. Taimaka mana dan Allah. Muka nemi ƙarami a cikinmu, ɗan ƙarami, ce kai je kwance musu. Ya ce kuma matsa hajiya. Ya sa wheel spanner nan, ya sa kafa kyat ya kwance, ya buɗe, ya canja musu, ya ɗaura, ce ku tafi. Yanzu ke kin isa ki ce wai what man can do, women can do better? Gaskiya ne wannan maganar? To Turawa ne su duniya yaudara ku, ƙarya suke wallahi. In na ga dama daga nan zan ta baki misali barkace bila adadi daga nan har magariba. Wallahi ba daidai kike da namiji ba, namiji ya fi ki. Abu na biyu a nan gudun shine Alƙur'ani ya gaya mana namiji shi ke gaba da mace. Yace ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Allah ya ce maza su ne suke sama da mata, su ne suke tsaye akan mata. Imam Ibn Kasir ya ce shi namiji huwa sayyiduha wa ra'isuha wa mu'addibuha idza wajat. Namiji shine shugaban ƙasanki, shine gwamnanki, shine ministanki, shine jagoranki, shine mai ladabtar da ke idan kin kauce. Haka ya ce wa mu'addibuha idza wajat, mai ladabtar da ita in ta kauce. Ashe mace tana iya kaucewa, ashe namiji yana ladabtar da me? Yana ladabtar da mace. A nan gurin ya kamata ku gane ƙoƙarin da ake yi a mai da ku kamar maza. Shi yasa na fara yin lissafi akan wannan, kowace mace ta san matsayinta. Ƙoƙari da da'awa da kiran da ake a ce ku daidai kuke da maza a komai, ba haka ba ne. Na'am, a wani ɓangaren daidai kuke da maza, ko Annabi ya faɗa annisa'u innaman nisa'u shaqa'iqur rijal. Kuma Qur'ani ma ya faɗa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati wal kaza wal kaza, ya faɗi maza ya faɗi mata, mun yadda. Amma kuma akwai alfawariq, akwai bambanci. Ƙoƙarin da ake a da ku ai daidai kuke da maza, ai kaza kaza kaza, to wannan da'awa ce ta halaka kuma ta fara shigowa Najeriya yanzu. Shi yasa na ce na ga taron mata ne da yawa, na gaya muku gaskiya. Daga cikin da'awar da ake a nuna cewa mata daidai suke da maza, yanzu har an fara maganar wai dan meye ma, wai me yasa Wai za a ce wai mace sai ta yi aure. Ƙwarai kuwa akwai wannan tunanin, dan me wani zai zo ya ɗauke ki ya ajiye ki a gida, ki mai abinci da safe, ki masa da rana, ki masa kaza, ki masa kaza, ki masa kaza, dan me? Ai ke ma mutum ne, ai ki akwai human rights, kina da yanci, shi mutum ne, ke mutum ne. Da haka magana ki zauna a gida kina masa hidima, a'a. To sai wasu kuma sai suka fara zuwa da cewa to su ma in haka ne, dan me yasa za a zo ma a ɗauko mace kai ta bauta a kanta, tunda ita ita ne, kai ma kai ne? To sai a rinka raba rayuwar. Yanzu akwai waɗanda in za su aure ki sai an yi alkawarin raba albashi in ke ma'aikaciya ce. Ƙwarai kuwa, a yanzu haka akwai matan da 50-50 ake yi. Hajiya, ni zan nemo gero da dawa da shinkafa, ke kuma ki je ki ɗauki nauyin ƙashin miya da cefane da tattasai da tumatir. Kuɗin makaranta yara guda nawa ne? Yaran mu guda biyar, zan biya guda biyu da rabi, ke ma ki biya biyu da rabi. Wallahi a yanzu a cikin zaman aure akwai wanda suke wannan. Wani ba zai gaya miki ba, amma a aikace zai nuna miki, ni ba gaskiya al'amura ni sun mun yawa, ni yanzu halin da ake ciki dole ke ma ki je kama gudunmowa ki rinka bayarwa, ni zan yi kaza. Da yawa akwai matan da su suke riƙe ma gidajen a yanzu. Wannan aƙidar na cewa da mata da maza ɗin duk ɗaya ne, wannan shi ya ja muku wannan wahalar da kuke faɗawa ciki. Wani ya sha boko ya ƙoshi, kawai sai ya zo ce a shi bai ga dalilin da zai zo ya kina da yanci, ba wani magana ki zauna a gida, ki fita ki nemo, shi ma je nemo. Kuma dama wannan shine arnancin. Yanzu a kudancin ƙasar nan abin da ke gudana kenan. Idan mutum ya zo ya auri mace, in gari ya waye zai tafi gonarsa, ita ma za ta tafi gonarta. Idan ta noma buhu 100, za ta kawo 50, ta je ta sai da 50, shi ma ya kawo 50, a sai da 50. Kuɗin makaranta duk su za su ɗauki nauyin yara. Da haka ba wani magana wahala. Amma duk da haka wallahi an cuce ki, wallahi akwai cuta, akwai zalunci. So wannan tunanin ku gyara shi. Sannan uwa uba abin da ya dame mu, ƙoƙarin da'awar yaɗa hana ku yin aure, cewa ba za ki yi aure ba, wai aure ɓata lokaci ne, wai aure cutar da mata ne, wai aure sa mata wahala ne, wai aure kaza ne. Jama'a, wannan yaƙar ƙur'ani ne, yaƙar addini ne, yaƙar abin da musulunci ya zo da shi ne. Aure addini ne. Ƙur'ani ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Kuma namiji shi ke auren mace, ba mace ce take auren namiji ba. Allah ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Qur'ani ne wannan. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. Annabawan Allah duka sun yi aure. Allah ya yi umarni da a yi aure. Aure ibada ne, aure mutunci ne, aure kiman ya mace ne, kiman ɗa namiji ne, aure kamala ne, aure daraja ne. Kuma aure ana yin sa namiji shine yake ɗaukan full responsibility na gidansa. Shi zai ɗauki nauyin iyalinsa, da kitsanki, da man kitsanki, da yanke farcenki, da rigarki, da wandonki, da takalminki, da silifa ɗinki, da komai da komai, asibitinki, larurarki, cinki na safe, cinki na rana, gilashinki da hijabinki, da kayan wankanki, da kayan hidimarki, da kuɗin motarki na zuwa makaranta, da wahalhalinki, duk yana kan namiji a shari'a. Yanzu akwai gatan da ya wuce wannan? Haɓa, ni yanzu da zan samu dama in zo in zauna a ce a zo a yi wannan, ai kwanciya ta zan yi wallahi. A wannan rayuwar malama, a ce ba za ki je ki nemo masara ba, ba za ki je ki nemi abinci ba. Ki duba maza yadda suka gigice a ruɗe, in gari Allah ya waye kowa ya fita a gigice. Ku ake zo ake neman wa. In kun ga wani yana sata a gwamnati, sata yake kawo matarsa. Idan kun ga wani yana riƙe bindiga yana sata a hanya, satowa yake kawo muku ku cinye. Ku kuma ba kwa magana, an kawo komi haf ciki, haf ciki, haf ciki, ba kwa tambaya. Akwai wallahi malam, akwai ɓarawon da aka ce ɓarawo ne, matarsa ita take fitar mai da bindigarsa da daddare ƙarfe 2, tana goge masa ita da auduga da man gyaɗa. Wallahi ta kada bindiga nan ta goge ta, Allah ba ta sa'a, Allah kai ka lafiya, Allah da kai lafiya. Sata fa zai je yi. Wai ita ai sana'ar sa kenan, abin da yake kawo mata.
To tsiyar ku kenan, komai kawo muku ake ku karɓa ku ci, ba irin matan sahabbai ba da idan miji zai fita sai a ce da shi, ya kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kada ka kawo mana haram gidanmu. Da haka a nan ina kira ga maza waɗanda suke da wannan tunani na ƙin ɗaukan nauyin iyalansu, ku sani dukkan hidimar da mutum zai yi wa iyalinsa lada yake samu. Manzo Allah ya ce hatta lukma taj'aluha fi imra'atik, loma da zaka sa a bakin matarka, laka sadaqa, kana da lada. Ba asara namiji idan ya kawo kayan abinci aka ci aka more a gida, shi zai samu lada. Wani wallahi ba da kiyamun lailinsa zai shiga aljanna ba, wani ba da sadakarsa zai shiga aljanna ba, wallahi wani da kuɗin cefanen nan da abincin da yake kawo miki da burabuskon da kike ci da dalayin da yake kawo miki kina ci kina layi, da wannan zai samu aljanna. Da haka maza su ba wa mata su musu hidima. Na faɗa a wani wa'azi da na yi kwanaki a wani gari, nake cewa ai dole ne maza su kula da mata. Wahalar da mace take yi a gida, ɗora abinci da safe, ɗorawa da daddare, a kula da yara, su miki kashi, su miki fitsari, ki wanke gida, ki wanke toilet, ki gyara kicin, ki kawo abinci, in an yi baki ke za ki musu kaza, ki kula da mai gida, ki kula da 'ya'yan mai gida, ki kula da uwar mai gida, ki kula da uban mai gida, ki kula da shi kansa. Wani mijin kaya guda zai zo ya zube miki, farce baya iya yankewa, sai an yanke masa, in ba haka ba za a bashi zako zako haka zai ta yawo. Na ce yanzu dan Allah bai kamata mazan nan su rinka siyo muku kaza suna kawowa ba? Kaza, duk matar da ta bari mijinta baya kawo mata kaza irin ta bakin titin nan da ake haka, to ya gama da ita. Wani ya zo ya sami malam, kafa zuga mata fa sun tayar mana da hankali. Na ce ai in dai akan kaza ne, ya halatta ki tayar wa mijinki hankali ki ci kaza. Kuma ita kaza tana da wani sirri akan mace, wallahi in kika kuskura ba kya cin naman kaza, an gama da ke. Da haka duk yadda za a yi ya kawo kaza a ci. Haka kawai sai ya tafi kasuwa, sai je karya kashi, ya goge baki, ya dawo yana miki faɗa. Ya tafi ya je ofis ɗin gwamnati, kaji suke ci. Budurwarsa da yake nema kullum zai tafi sai tsayawa ke da mota ce, kai mai tuku ba ya sauke gilas, yanko ta 10,000. Kurin wata yarinya a bakin titi tana cin kaza 10,000, ke kin tsaya da salatin annabi da la haula wala quwwata illa billah, Allah sa albarka a ciki. Hakkin ku ne. Wai ai na zuga mata, na ce na zuga, na zuga, na zuga, wallahi ku nemi kaji saboda ki lafiya ƙwarai kuwa, a ganki girim girim. Amma mace malam ta zo kamar allura take ci, kamar kusoshi ne a cikin ta, kamar da kabari ta fito, ba fasali ba kyan gani. Kuma na faɗa na ce duk mijin da baya kula da ke a gida ko baya ba wa matansa abin kula, ai yana dawowa, ba yana dawowa da ɗan canji aljihu ba? To a duba ya kamata a yi ƙwarai kuwa da gaske. Duk marowaci, kun ga ya ɓata rai ko? Kun gani baya dariya. Akwai maza marowata. Duk abin da nake faɗa with evidence, da hujja nake faɗa. Yawa, yau za mu ba wa mata 'yancinsu a lakcin nan, 'yancin ku za ku samu sosai. Duk wanda ya fushi kuma ya fita ya tafiyarsa. Akwai maza marowata. Kamar ya maza marowata ba sa bayarwa. Wani kuɗinsa a kan rigunansa da hulunan suke karewa. Wani kuɗinsa a kan sayen motoci da canjawa yake karewa. Haka ne? Wani kuɗinsa a kan gyaran fentin gida, canja kayan gida, wane ne kaza, ko ba haka ba ne ba? Wani kuɗinsa a hannun 'yan matan waje yake karewa. Dan Allah iyayena mata, in abin da na faɗa ba haka ba ne ku gyara mun. Ina magana ne da duniya, babu wannan mazan. Wani kuɗinsa a hannun abokanansa yake karewa. To sai ya zo ya ajiye mace a gida yana gana mata azaba, ya bata da yunwa. Ba ki da rigar kirki, ‘ya'yanki ba su da kayan kirki, ba abincin kirki, komai ke a lalace, a talauce, a bushe, a ƙeƙashe. A'a, matar Abu Sufyan, kun san Abu Sufyan ai, ta zo gurin manzo Allah ta ce, ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahiha la yu'tini ma yakfini wa yakfi banayya.
Abu Sufyan mutum ne mai rowa. Na'am, ba mamaki ke ma naki marowaci ne. Kawai dai ba za ki iya faɗa ba ne. Kin san abin sa'a ne, Allah ya taimake ki ki samu mai bayarwa. Bayarwa, bayarwa. In Allah ya jarabe ki kuma ki samu mai sa ido akan canji. In ya baki aka siyo wa yara gyaɗa da ƙosai da safe, 200 ce, aka samu canjin naira 20, sai ce, "Ina canji na, ina canji na, ni san ba canji na." Akwai wanda baya barin canji, 10 sai ya karɓa, 20 sai ya karɓa. Dan Allah babu su? Ba sa ɗaga ƙafa, haka ne? Yawwa. Ta ce, "Ya Rasulallahi, Allah ya jarabe ni da miji mai rowa, ba giba ba ne, ba sharri ba ne." Ta ce, "Ya halatta, ya manzan Allah, ya halatta in duba cikin dukiyarsa in raruma abin da zan raruma in ɗauka?" Annabi ya ce, "Ƙwarai, khudhi min malihi bil ma'ruf." Ki duba cikin dukiyarsa, ki ɗauka ki yi amfani da shi tare da kyautatawa, banda wuce gona da iri, banda ɗaukan kuɗi a shiga adashi. Kin san akwai yan adashi, ta sata ta shiga adashi, wannan haramun ne. Amma abin da za ki yi na buƙatar gida, biya wa yara kuɗin makaranta, sa musu ɗan ƙashin miya a miya, ɗan soya musu ɗan ƙwai, sun daɗe ba su ci ƙwai ba, ko ba haka ba ne? Kin ɗan ga wani takalmi mai kyau ana sayarwa, takalmin ki ya lalace, ya zo ya ajiye rigar sai yana ta bacci, ki zaga ki samu 500, 700 lafiyayya, ki soke ta, halal ne. Kafa ku ce na koya muku sata, in wata ta je ta ɗauki namijin ta yi mata shegen duka, ba ruwana. Yawwa, ni hadisi nake karanta muku, ya rage gare ku, za ku yi aiki da shi, alhamdulillah. In ku kina ga ba zai yi aiki da shi ba, to lakum dinukum waliya dini, kowa ya kama gabansa. Amma dai na faɗa kuma ba a isa a hana ni in faɗa hadisin Annabi ba. Yawwa, amma da ne wannan bayanin wata rana sai na ce wa mata na, banda ku a cikin wannan hadisin. A ina, ai bai zai yi ba. Yawwa, yaya banda mu? Nace ƙwarai ku, ai na san me nake yi. Wani ya ce wallahi Allah ya jarrabe shi da mata ko gafiya ba ta kai sa sata ba. Na ce ya aka? Ya ce haba malam, sata ta yawa. Ya ce malam, a daina koyar da waɗannan hadisan, suna mana sata da yawa wallahi. Na ce to ku rinka kyautata musu. Idan kuna kyautata musu za mu daina gaya musu, sai dai a littafi kawai mu faɗa, amma matsin ya yi yawa. Malam, ki ga miji yana cikin yalwa da walwala, amma abun 200 ya gagare ki. Yaran ki su zo suna kuka, sun ga ana sai da wani abu a ƙofar gida, abokanan sun dake su, ke ko baki da taro. Ga yawan baki da kike a gidanki, baki da kokobo, ki shiga nan ki fita ki ta kwashe kwashe ko naira, kuma mai gidan baya bayarwa. A wannan ba laifi ba ne, yana ba da cefanen naira 1000, a yi cefanen 700, a ajiye 300 saboda abin da zai iya tasowa nan gaba. Eh, ai dai a gidan za a kashe. Wannan karatun fa ba su fa ba sa son karatun na waɗannan mutanen. Ni wallahi ban ma san me ya kawo su ba, sun zo sun sa mana ido, da sun ƙyale mu ni da ku kawai wallahi. To a nan gurin inda za mu yi adalci, dan Allah ya kamata miji ya bar matar suna cikin matsi haka, tana cikin buƙata. Wata mata ana faɗa wallahi a tamfar da za ta je gidan biki ba ta da shi, kuma ga mijinta yana da kamfanoni, yana da motoci, yana da kaza. Wannan wace irin rayuwa ce wannan? Da haka shawara ta ta biyu, duk wacce za ta yi aure a cikin ku ta san wa za ta aura. A ƙwarai kuwa, ki tsaya ki duba shi, ki caje shi tukun, mai bayarwa ne ko baya bayarwa. Na'am, in kin ga ya shekara ɗaya biyu yana ta zuwa kullum sai zuwa zance bai ba da komai ba, ki fara cewa da Allah ko za ka ɗan rage? Ƙwarai kuwa. Ko Allah in ya kin ga baki kore shi gaba ɗaya ba. Ha, to wani duk satin duniya sai ya zo alƙawari, sai ka ce sallar Juma'a baya fashi. Ai yayi yawa. Akwai wanda ta ce mu malam ai sati akwai mai zuwa wallahi duk bayan kwana 2. Akwai wanda ya ce mata shi ba gaskiya santa da yake yi ba zai iya haƙura ba, kullum sai ya zo ya ganta. Na ce kullum kullum sai ya zo hira? Ta ce kuma wallahi malama ba ma wannan ba, kullum kuma sai an nemi me za a bashi. Saurayin wannan lokacin baya zuwa gida haka a banza, in ya zo sai an siyo dan faro wata ɗin nan ko suwan wata nawa ake sai 100, 150, bai ba da kokobo ba amma ana kawo mai. Wani sai ya ce yau baki soya awara ba ne, baki kawo awara ba. Awara fa, ki duba yadda waken soya yake tsada. Wani kuma doya da kwai ake soya masa. Sai ya zo ya miƙe kafa ya zauna gidan budurwa, a yi masa abin arziki ya kama hanya ya tafi.
Dan Allah, daidai ne ki zo ki auri marowaci? A'a. Wani ya mun fatawa kwanan nan, ransa a ɓace, "Malam, wallahi ya kamata a rinka yi wa iyayen yara nasiha akan irin abubuwan nan da suke, bai kamata ba." Na ce, "Me ya faru, mutumina?" Wai malam, uban matata da kansa ya kira ni a waya, wai ya ce wai ya rinka fa taimaka mata, ina mata welfare. Na ce, "Me welfare?" Wai a rinka dan sakin hannu ana dan abubuwa. Wai ya ce ya kira shi ya ce, "Kai, ka rinka fa bata, ka rinka siya mata dan chocolate, kana dan siyo mata dan kazar bakin titi lokaci lokaci, kana dan bata na kashewa, ba da yawa ba, kaka ba da yawa. Na baka shawara, in kana son ka samu yarinya nan ka kula da wannan." Yace haza wa salam. Shine abokanai suka ta ba shawara, "Ki dalla rabu da shi, ya fara koya isa son duniya, kai da Allah kaza kaza kaza, wallahi wannan bai da tsoron Allah, wannan dan kwaɗayi ne, wannan kaza kaza kaza." Sai na ce da shi, "To naji, dan Allah in tambaye ka, kana zuwa zance gurin ta?" Ya ce ina zuwa. Sau nawa? Ya ce ina zuwa akai akai. Dan ka zo da Allah tana dan kawo ruwan sha? Eh, tana kawo. Akan dan dafo wani abu baka? Ya ce a ƙwarai, suna da ƙoƙari, gidansu akwai karamci. Na ce, "To da Allah kai kana dan bata wani abu, kana ba da ko 5,000 ko 3,000, 10 ko 20 ko wani abu?" Ya ce, "A haba malam, yaushe za ka sangarta yarinya kana ta bata kuɗi baka aure ta ba?" Na ce, "Ita kuma yaya aka yi ta sangarta ka take baka kullum ka ci ka sha?" Allah ne ya saukar da aya daga Suratul Baqara har zuwa Nasi, ya ce idan saurayi ya zo a ta masa hidima, ana soya mai awara, ana kashe masa kuɗi, shi kuma kar ya bayar. Waye ya ce kar ka ba wacce kake nema? Ni ina ma da hadisi, manzon Allah cewa yi tahadu tahabu, ku rinka bayar da kyauta, duk wanda yake son a so shi ya ba da kyauta. Billahi azimu, saurayin da yake mai sakin hannu yana bayarwa sai ya fi samun aure da wuri akan marowaci, stingy. Yanzu ba annabi ba ne ce a bayar? Da aka ce tahadu tahabu, annabi ya ce banda budurwa? Yau akwai wanda ya fi cancanta ma ka ba ta kyauta irin budurwa ko irin bazawara mai taurin kai wanda ba ta fitowa da wuri? Tsakani da Allah. Sai yaro ya fara cewa eh, gaskiya ne. Na ce, "To uban nan ai ya maka tarbiyya, ni ban ga laifinsa ba. Ya lura kai marowaci ne kuma ba mai gaya ma gaskiya, kuma ya lura yarinyar ta fara maka zanga-zanga ne a gida, dan kar ka samu matsala iya son ka yi kira ka yi cire kunya ya gaya ma." In ideal situation, yanayi mai kyau da ya dace, bai kamata mutum yana neman abu ko bai zai kashe wannan abun kuɗi ba. Ko me kuwa, aljanna ita tafi komai tsada ko? Ana kashe mata kuɗi ko ba a kashewa? Sharikiyar rayuwa, abokiyar rayuwa, ba dole kashe mata kuɗi ba tunda yanzu lokacin kashe kuɗi ne. Qur'ani ma cewa wanda bai da hali kar ma yi auren. Wal yastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihum Allahu min fadli. Wanda bai da hali ya haƙura ya kame, ya je ci gaba da azumin Litinin Alhamis, ya tawakkali. Ashe sai da kuɗi. Wata mata ta zo, wasu za su aure ta, ta ce, "Ya Rasulullah, ina neman shawara ka, mutum biyu sun zo neman aure na, wa zan aure a cikinsu?" Annabi ya ce, "Waye?" Ta ce, "Akwai Mu'awiya." Na biyu waye? Ta ce, "Akwai Abu Jaham." Sai annabi ya ce, "To shi dai matsalar Abu Jaham, fa innahu la yad'u asahu an atiqihi, baya sauke sandarsa daga kan kafadarsa." Kinaya ne an annahu darrabun lin nisa. Abu Jaham duka, in kin aure shi zaki da ku kashi yake ba wa mata, da an yi masa laifi sai ki ji gab. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce karki aure shi saboda me? Yana dukan mata. Ke ma yau yar Kanuri ko yar Shuwa, ina gaya miki, wallahi duk mijin da kika ga mai faɗa ne, mai zai yi duka, ki ce dan Allah, Allah ba wa kowa abin da yake so. Allah nake gaya miki. Ba komai, dan agaji ya tsaya daidai kanta kawai, shikenan. To kaji, kun ji wani wai kada aure Bafulatani kenan. Yau akwai mai bayarwa irin Bafulatani? Tabɗi, akwai mai karamci irin Bafulatani? Shi da yake kiwata shanu ɗaruruka, ya ta kawo muku kuna saya kuna ci. Yi mana, in ya ga dama marowaci ne sai ya ce ba zai fito da shanun ba. Ha, ya ce karki, ko kuma wai duka da sanda. Shi ai Bafulatani sandansa na dukan saniya ne.
Amma ba mace mai jin daɗi, bari in gaya muku gaskiya, irin matar Bafulatani. Ai ƙwarai da gaske. Yo, matan Kanuri akwai hidima, mun sani. Akwai kwalliya, akwai ado, akwai shafa turare. Matan Kanuri. Mazan Kanuri fa, question mark. Allahu ta'ala alam. Ku dai matan kowa ya sani, rububi ake a zo a auri matar Kanuri, saboda za ka sha turare kan har na banza ma, har da atishawa. Yawwa, kun ga na fara an kawo abu nan ko? Zai kai wa matarsa ne in ya gama. Allah ya muku albarka, matan Kanuri. Duk matan Najeriya da ku suke koyi. Kula da gida, abinci, turare, tsafta, haƙuri, sai ɗan abin da ba a rasa ba. To muna so ku yi koyi da sunna, a ce in an zo sunna, kula da addini, ɗabi'a, tarbiyya, a ce matan Kanuri su ne a gaba. Kuna tare da ni a hadisin? Annabi ya ce wannan mata kar ki aure shi. Kun ga ashe Annabi ya ba da shawara mace ta zaɓi mijin da ya kamata. To wannan yana cikin lacca ta, waye ya kamata ki aura. Kina da yanci, kina da choice, ba maganan dole da auren dole a shari'a, babu. Ki zaɓa ki darje, kamar yadda mai gidanki in ya je sayan kankana sai ya zaɓa ya darje, in ya je sayan mota sai ya zaɓa ya darje, ke ma ki zaɓa ki darje. In kin ga kin daɗe kuma abin ya gagara samuwa, sai ki ce to na haƙura da sharaɗi kaza da kaza. Wata mata, wata yarinya, wani saurayi wai ya zo yana neman ta. Wai ashe wai shi mai faɗa ne, mafaɗaci ne. Wani abu ya shiga tsakaninsa da ita, suna hira kawai sai kai mata duka, wai zai ba ta kashi. To wallahi duk wanda ya zo neman ki da aure kika zai kawo miki duka, to ki ƙara gaba. Na farko dai kake dai da keki, dan kin ga kashin ki bai da ƙarfi. Ƙwarai kuwa, ana bugin ki karewa zaki, ki tsallaka ki shiga gida, ki ce kar ka sake zuwa, ka je ka nemi ƙarfa wanda za ta iya jure duka. Ya za a yi saurayi daga neman mace har ya kawo mata duka? To ballantana matar da mijinta yake mata duka. Ko yau ɗin nan wata ta yi min fatawa, ga 'yan uwana shaida ne, ta kira ni a waya daga wani gari tana kuka a gaban 'ya'yanta, ta ce cewa malam, wannan wace irin rayuwa ce? Na ce me ya faru, hajiya? Ta ce yau ɗin nan fa mijina fa a gaban 'ya'yana manya balagaggu ya zo ya ɗaga hannu ya kwalfe ni da mari. Na ce aka yi haka, hajiya? Ta ce wallahi. Ta ce uffan ban ce masa ba. Yara na suka zo su kama ni suna kuka, suna kaza, suna kaza. Wani ya je zai masa magana, na ce a'a. Ashe ana dukan matan. Yanzu in zaka dake matarka sai ka dake ta a gaban 'ya'yanta? Akwai wulakancin da ya wuce wannan? To karki aure mai dukan mata. Ko Qur'ani da ya ce a daka ba irin wannan dukan fuska ba. Ai Annabi ma ya ce idan zaka yi duka, la tadribil wajha, kada ka daki fuska. Cin fuska ne, wulakanci ne ka sa hannu ka kwashe mace da mari a gaban 'ya'yanta. Shi sa wani yaro wata rana zai same ni yana mun fata, malam wallahi. Na ce me ya faru? Na dan ja da baya dan na garan sa ya ɓaci. Ce wallahi malam, wata ran sai na doke babana. Na ce kai! Na ce me ya faru? Ya ce kawai sai zo ya kama mahaifiyarmu a gaban mu ya daure ta, shi daurewa yake, ya daure ya samu tsumagiya ta zane ta. In tsumagiyar ta kare sai ya ce yaya ku karo min tsumagiya. To shi yaron sai ya ce ni ba zan yarda da wannan ba, ko shi ubana ne, wallahi sai na rama in ya kare. Daga wani gari ya bugo mota ya zo ya same ni, ya ce yana neman in bashi fata zai bubbuge babansa. Na ce a ba daga bakina ba, ni dai ba zan ce ka daki babanka ba, sai dai in ce da kai in yana dukan mahaifiyarka ka kama ta sai ka juya baya, in yana da ka sai ka yi haka, ma'ana kana kare mata, ka gane? Ya dake ka, kai zai daka, sai ka kare uwarka, sai ka sa a fita da ita, ku kai ta gidan iyayenta, ku goyi bayanta, ku hana shi ya dake ta. Amma banda magana ka zagi babanka ko ka dake shi. Kun ji ɗaya. Don haka duk matar da ta san wani na bayar, in kin ga dama ki ɗauka, in kin dama ki bar min, ki je ki samu mai dukan nan. Akwai wata ta zo ta kawo min kuka tana cewa yana duka yana kaza. Na ce kin ga tunda dukan nan yayi yawa, an mai wa'azi yaƙi, ki rabu da shi. Ta ce a'a malam, ina son kayana. Na ce to ki je ki ci uban duka, ku ta rayuwa a haka. Na biyu, sai Annabi ya ce da ita Muawiya, amma Muawiya fa su'ulukun la mala la. Amma Muawiya shi kuma matsalarsa talaka ne, bai da kokobo. Jama'a, wannan Annabi ne fa yake faɗa. Bai iya riƙe mace, bai zai iya ɗaukan nauyinta ba.
Don haka kar ki aure shi, saboda ba zai iya ɗaukan nauyin auren ba. To wa zan aura ya manzo Allah? Sai ta ce inkihi Usama. Annabi ya ce to ki auri Usama, shi baya dukan mai cutarwa, sannan kuma yana da halin da zai riƙe. To a nan nake so in ce, ashe mace tana da ‘yancin ta zaɓi wanda zai aure ta ya zama mai irfin asiri ne. Ban ce dole sai an aure mai kuɗi ba, dan ba kowa ba ne mai kuɗi, amma alal aƙalli wanda zai zo neman ki ya zama yana da halin da zai iya kama muku gida ko na haya ko nasa mallaka, zai iya ɗaukar nauyin kawon abinci da safe da rana da daddare, zai iya ɗaukar nauyin kai ki asibiti da biya kuɗin maganin asibiti. Idan kin ɗauki ciki shekara ɗaya, zai iya jurewa halhalin ɗaukan ciki. In kin haihu, zai ɗauki nauyin bebi, zai ɗauki nauyin ki. Duka kin lissafa, yana da sana'ar da zai iya wannan, ya zama yana da wani abu. Amma duk wanda izo neman mace baya komai, baya ɗaga komai, baya ajiye komai, ba sana'a, ba aikin gwamnati, ba noma, ba buge-buge, a'a, ya haƙura. Ƙur'ani ma cewa ya ka haƙura. Yanzu na karanta muku aya, wanda ba su da halin aure su kame. To wannan shine zai taimaka ki san ke wace ce, dan kar ki je ki miƙa kanki inda zaki wahala. To yanzu malam sai a ce sai da kuɗi. A wallahi sai da kuɗi. An taɓa yin aure? To yanzu ita in ka aure ta yanzu, ruwan rijiya za ka rinka ba tana sha? A wani garin ruwan rijiya ma ba sai ake yi ba. Yanzu in da aure ba sai an buƙaci gida ba, ba sai an buƙaci abinci da safe ba, ba sai an buƙata da rana ba. To idan ba a komai, ina za a samu? Uban da ya baka ita shi zai ciyar maka da ita? Kamar yadda yau da yawa daga cikin mata akwai wanda uban ya ba da ke kuma uban ya ci da ku. Wannan ai ba namiji ba ne. Yaya mutum zai ɗora wa kansa abin da Allah bai ɗora mai ba? Ana ta saki yara 'yan mata ƙanana, duk sun cika islamiyu. Wane ne wannan da ɗan goyonta ɗan firit, yadda kika san kofin shayi haka yaron a matsayin a yunwa aka haife shi dama, saboda ba abinci. Ya sako ta tun da ya samu ɗaɗɗayan na ya sallame ta. Ina ke ni ma ba za a ce sako da aka yi. Me ya sako ta? Ba abinci, baya ɗaukar nauyi, baya iya kai ta asibiti. Wata bugo waya ta ce a yi wa mijinta wa'azi, wai shi ba a zuwa asibiti a gidansa. Na ce da wace ayar da wani hadisin? Shi wai ba za a je ba, wannan kashe kuɗin banza, ya baki iya tawakkali ba, ki zauna ki addu'a ma ki roki Allah. Na ce shi in ciwo ya kama shi ina ake kai shi? Ta ce wallahi yana da fayil ɗinsa a clinic. Na ce azalimi ne wannan, ko ya kai ki ko a raba auren, ba wani boye-boye. Wanda ba zai iya ɗaukan nauyi ba kada ya yi, ya je ya rungumi azumi ya tawakkali. Wannan gabar tana da muhimmanci. Annabi ne ya faɗa alaihi salatu wassalam, kuma Qur'ani ma ya faɗa. Sannan ku kuma mata ku daina dogon buri, ki san ke wace ce. Ni ba zan aura ba sai babban alhaji, ni ba zan aura ba sai babban ma'aikacin gwamnati, sai babban ɗan siyasa, sai wani. A to kowa ne alhaji? Kowa ne babban ɗan siyasa? Kowa ne babban ma'aikacin gwamnati? Kowa ne mai mulki? Kowa ne kaza? Wata ta bugo mun waya, ni ban sani ba ko daga Maiduguri ne ta buga mun waya. Kina lafiya, ya gaji a karo, yaya kike, lafiya dai ko? Akaram kallahu, ni ba zawara ce. Nace to Allah taimaka, Allah rufe asiri. Da Allah malam ina so ka haɗa ni da minista wane, da Allah ka gaya masa yana da masoyiyarsa a gari kaza, ina son sa, dan Allah ka min hanya ya aure ni. Nace ƙarya kike, wallahi ba ke sana, kuma ba dan Allah kike son wannan auren ba. Kin ga kwaɗayi. Yanzu haka akwai zawarawan da suke neman ta a ƙauyen su, ta ƙi ta aure su. Daga cikin abin da yake cutar ku, shegen dogon buri wajen yin aure. Ku ƙi ku auri wanda Allah ya ba ku, kuna sa buri. Sai mai babbar mota ya zo, ko ɓarawo ne wataƙila, sai mai kaza ya zo, in mutum ya zo rigarsa ake dubawa kaza. Wannan ba daidai ba ne. Duk wanda ya zo maki mai addini, mai ibada, mai akhlaq, kuma yana da rufin asiri, yana da abin rufin asiri daidai gwargwado, to ki rufe asiri ki aure shi kawai. Ni shine shawara ta gare ki, in dai ya cika sharuɗa. Kuma ki daina dogon sharaɗi, sai mai kaza, sai ɗan kaza, sai mai sifa kaza, sai farin mutum, ko sai mai kaza, mai dogon hanci, mai ƙaramin kaza, mai makatan kaza, mai ke. A wannan zamanin ai duk wanda ya zo kan rufe ido zaki, Allah sa albarka, ki cusa kai kawai ki tafi. Me ake nema? Alheri.
Da yawa cikin mazan da kuke ganin su, wallahi sai kun aure su ake samun rufin asirin. Akwai matar da Allah ya kaddara arzikin mijinta ta dalilinta ne. Yanzu kafin ya aure ki bai da shi, yana da rufin asiri, amma in ya aure ki sai Allah buɗe mai kasuwanci. Idan ya aure ki sai Allah buɗe masa a ofishinsa na gwamnati. In ya aure ki sai kasu a noma ya buɗe, sai ga ya samu arziki. Sai ku wala, ku ji daɗi, a muku gida mai kyau, ku ta karya ƙashin kaza kullum. Ko ba ka bane? Ki sha shayin ki da madara mai kauri. Wata ta ce ni wallahi ba wayewar garin Allah ba, shayin nan bai kirin, wallahi tallahi ko biredi ba a haɗa shi da shi. Ta ce hajiya sai tawakkali a haƙura. Ta ce malam abin ya yi yawa. A lokacin da wata kuma kaza za ta karya ko wata kuma mai maiƙo za ce. To amma a samu rufin asiri da za a iya zama a riƙe mace, wannan shine shari'a. Ku daina buri ku ce sai wane da wane. In ba haka ba, ba ku koyi da matan annabi ba sallallahu alaihi wa sallama, ba ku koyi da sabon annabi ba. Ana nuna min lokaci yayi, zan rufe da shawarwari ƙwaya kaza. Na farko, dan Allah iyayena mata, ku yi taka tsantsan da wannan abar waya, da matan aure da 'yan ƙanana. Kun ga wannan wayar, wallahi tallahi idan kuka yi wasa za ta zama sanadin sa ku a cikin azabar Allah. Zamani ya zo duk fitina tana cikin wannan abar. Kalle-kalle, shiga groups groups na banza, da sauke application application na tsiya. Ana kawo mana kuka, aure yana mutuwa dangane da waya. Ba kya kula da 'ya'yanki saboda waya, ba kya kula da abinci akan kari saboda waya, duba waya, chatting, kallon fima-fimai da hotuna. Mai gida ya zo ya ci sallama, ba ki amsa, kina kallon waya. Wallahi zalunci ne. Ko da shi mijin yana yi, bai kamata ke ki ba. Ku ba wa wayoyinku lokacin duba su. In mai gida ya zo, kashe wayan nan, kashe ta, ki rufe ta kawai, ki miƙa rayuwarki gaba ɗaya, lokacin ki na mai gidanki ne, ba wace wadda za ta kira ki. Amma yanzu mai gidanki yana kiran kina cewa da Allah ina zuwa, amma abin nan zan mai da voice ne. Haba malama, wannan ba daidai ba ne. Da kuma ƙulla alaƙa da mutanen da bai halatta ƙulla da su ba. Wani ya kama matarsa tana chatting da mazan banza, da yin boyfriend da waya. Matar aure tana da saurayinta, shekararta 20 a gidan miji, ‘'ya'yanta gandan gandan, tana da ‘'yan mata. Wata yarinya budurwa ta ce dan Allah a ja kunnen uwarta, tana yawan alaƙa da samari. Wata yarinya take cewa wani yaro a ce dan Allah babanmu ya ji tsoron Allah ya daina neman 'yan mata sa'annin 'ya'yansa a nan unguwar. Dattijo ne amma yana neman 'yan uwa mata yake nema, sa'anni ƙawayen 'ya'yansa mata. To ana kama ku kuna alaƙa da wasu daban a cikin wayan nan. Karɓan hotunan mazaje, ke yanzu kina da hoton da zaki gani na wani namiji banda mai gidanki? Duk da ya wanka mai kyau, ki faki idonsa, ki ce jimana ina da magana, sai ki tas, sai ki ɗauke shi. In ya juya yana tafiya, jimana zai waiwo, sai ki tas, sai ki da ɗaukansa. Ki ajiye kayan ki, ki ta kallo halal malak. Amma kin je kin ga hoton wani balarabe ya ɗan yi abin nan ko wani bature, kin zo kin sa a DP ɗinki, kwalelen ki, aikin banza kika yi. Ina ke ina samun wannan? Da ƙawayen banza, ƙawaye masu kashe aure. Yau 'yan mata ko sama ko 'yan masu matan aure sun wayi gari suna karɓan shawarwarin ƙawayensu ta waya a group. Mijina ya dame ni, mijina mai kaza ne, a ban shawara. Wata sai ta ce in ya zo ki gyara shi, ki gwad ki gara shi. Namijin yanzu ba ɗan goyo ba ne, in ya ɓata miki ki ɓata mai, in ya miki rashin mutunci ya gani a miyarsa. Wani ya je an yi masa miyar kuka, ya kawo, yana buɗewa sai ya ga hoton kansa a cikin miyar. Ruwa ne a sama gaba ɗaya, kuka tana ƙasa, ɗan bala'i. Aka yi magana ta ce abin da ka shuka ne kake girba. Allah ya mana afuwa. Abin da na faɗa daidai Allah shi ba mu lada. Akwai ba lokaci kuma akwai tambayoyi na sani, bari in dakata. Ai kun ga yau na muku gata ko? Na taɓa ku yau? Kun ga duk ku ne gaba ɗaya ko? Allah ya ɗora ku a kansu. Allah ya sa ku fi ƙarfinsu da mutanensu da aljanunsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.